A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. A ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mun
Subhanallah. Akwai matsalar network a gurinka, Malam Aliyu.
Amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje raddi ne za a yi ko martani mayamma da Malam Musa Asadus Sunnah martani akan wasu maganganu da ya faɗa akan abin da ya shafi buɗe baki na gama garin mutane baki ɗaya, wanda aka kawo nafsi na Ƙur'ani da dai shauransu. Dai ga malam nan zai mayan masa da martani wanda yake martani akan abin da ya shafi dokokin Allah. Yana ganin kamar 'yan shi'a ke malgwaɗa wannan zance, ba wai daga Ƙur'ani abin ya fito ba. Abin ko tawili ma baya buƙatar tawili, amma dai Malam Musa saboda ba mu san me ke faruwa da shi ba, bai ba buƙatar tawili ga ayar Allah, balle wacce ta fito fili sarari. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, akramakallahu, barkaku da zuwa wannan fili na shafin ku ne dama na shi'anci zalla. Barkaku da zuwa.
To ina amsawa, Malam Aliyu. Ina muku fatan alkhairi.
Insha Allah.
Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nastamiddu wa nasta'in, innahu khairu nasirin wa mu'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A gurguje, tunda lokaci ya ja, mun yi alkawari wa mutane ƙarfe 8, amma da yake al'amarin ba a hannunmu yake ba, yana hannun Allah mai sama, da kuma matsaloli da ake ta samu na network, kusan sai yanzu muka soma wannan martani da muka yi alkawarin za mu yi. To suna cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Da farko, yau nake sauraro zuwa ga wannan jawabi na babban malami na ɓangaren Izala na Kaduna, wadda ake kira da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Yau nake sauraron wannan jawaban nasa wadda bai wuce minti 8 ba, kuma a haka ma na raba jawaban nasa zuwa gida biyu. Kawai kamar yau ina so in yi raddi ne akan gida na farko, ko in ce kashi na farko, shine gunda ya magana akan tambayar da aka masa akan buɗe baki ko kuma iftar wadda 'yan shi'a ke yi. Sai ya faɗi wasu maganganu masu ban mamaki. Da a ce dai waɗannan maganganun da ya faɗa ba shi ne ya faɗa ba, to da ba zai zamo abun ban mamaki ba. Amma shi ɗin nan dai wadda muka san shi da wasu ra'ayoyuka da wasu abubuwa nasa, a ce shi ne ya faɗi wannan, akwai ban mamaki, akwai ban al'ajabi. Amma dai akwai buƙatar mu danna shi ya dinga faɗan abubuwan da za mu mai raddi ɗin da bakinsa kafin sai mu ba shi amsa daidai bakin gwargwado. A danna mana kilif na farko, Malam Aliyu.
Na'am.
Kun ji tambayarsa ta farko? ‘Yan shi'a na yaɗa cewa sun ma'atin siyama ilal laili, a cika azumi zuwa dare, ba kamar yadda ahli sunna suke shan ruwa ba da zarar rana ta riga ta faɗi.
To, wai 'yan shi'a suna yaɗa cewa thumma atimmu siyama ilal laili, a cika azumi zuwa dare, ba kamar yadda ahli sunna suke yi ba. To da farko maganganu ne guda biyu mabambanta. Na farko, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Thumma atimmu siyama ila layl, sa'annan ku cika azumin zuwa dare. Wannan aya ce wacce ta zo a cikin Suratul Baqara, aya ta 87 in ban manta ba. To duk da ba shine farkon ayar ba, to amma dai abin da muke so mu ce a nan shine ayan nan a fili take, a zahiri take. Sa'an nan ku cika azumin zuwa dare. Thumma atimmu siyama ila layl. To me Allah yake nufi da ku cika azumin? Allah ya amfani da kalmar atimmu, sannan ya yi amfani da kalmar ila. Me Allah yake nufi? To wannan abun insha Allahu za mu gani a aikace daga gun wasu sahabbai yadda su suka fahimci ayar kuma yadda suke yi. In ya so sai hukuncin da duk ya ga ya kamata ya mana, sai ya tattara tare da waɗannan sahabban ya mana tare da su. Idan mu ɓatattu ne, halakakku ne, ko kuma mu 'yan ƙur'aniyuna ne, ko abin da ya kama da wannan da yake so ya nuna, to sai ya mana hukunci tare da su. Mu je zuwa kilif na gaba, Malam Aliyu. Mu je zuwa kilif na gaba.
Na'am.
Akan wakalla muna son ku ɗan yi mana tsokaci dangane da abin da Shi'a ke yaɗawa a yanar gizo na cewa sun ma'atin siyama ilal laili, ba daga yin magariba ne ake shan ruwa ba ko kuma daga rana ta faɗi sai cikin dare. To da Allah wannan yana da kyau a yi ma mutane bayani domin kuma mu watsa saboda mu faɗakar da mutanen da ake son a ɓatar.
To wannan mai tambaya tun daga tambaya ya yi taking side, ya nuna cewa ga yadda 'yan Shi'a suka ce, kuma yana da kyau shi ya yi bayani wa mutane saboda akwai jama'a da ake so a ɓatar. Kaga already ba sun nuna, wato kamar sun nuna su ne suke kan gaskiya, duk wata fahimta, duk wani mauƙifi da ya saɓa wannan sunan shi ɓata, kamar haka ne. To za mu zo mu za mu karanta musu su ga dai hatta babban sahabi irin khalifa na biyu da kuma khalifa na uku, su sun kasance sai dare yayi, sai dare yayi, sai sun yi sallan magriba suke yin me? Suke shan ruwa, kuma a cikin watan Ramadana. So kenan idan har mu aka zarge mu da wannan abun, to kaga sai a haɗa har da su, kamar yadda na ce zan yi bayani cikin yardan Allah. Amma kafin mu yi bayani ɗin, zan so mu zo gaban da za mu karanta wannan hadisi ɗin, su ji daga cikin littafin su, in ya so sai su yi hukunci ma waɗancan sahaban da suke haka, wanda muka ambaci sunansu, sai su mana hukunci ɗaya da su, idan mu ɓatattu ne, idan mu halakakku ne. Don ma za ka ji suna cewa wai irin azumin Yahudawa kenan, shine ba a shan ruwa sai an kai dare. Gashi Allah ya ce a cika zuwa dare, amma su sun ce na Yahudawa ne sai an kai dare.
Dare
Daren da Allah yake nufi su a wurin su ba dare ba ne hala kenan, wani abu ne daban yake nufi. Mu je zuwa ga kilif na gaba.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa annabi summa atimmu siyama ila al-layli, a cika azumi zuwa dare. Daren nan Allah ya faɗa mana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu. To da Allah ya ce a cika azumi ila layli zuwa dare, nisfahu aw mai aw sulusahu ko mai, an fahimta yi, wanne daren za a cika? Tunda ila ya ce, sannan Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli, sulusahu ko wa nisfahu, sannan sai rabin ma. To wanne daren za a cika azumi, nisfahu aw sulusahu? Kaga ba wanda zai maka bayani sai karantawar manzon Allah. Sannan da Qur'ani ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin, da sharrin dare idan daren yayi duhu. Kenan akwai dare mai duhu, akwai dare mara duhu. To wanne daren za a cika azumi zuwa gare shi? Wanne ne?
Kaga mutum mai irin wannan tunani ɗin, wato kamar mutum ne wanda yana tsalle-tsalle. In mai sauraro yana bibiyan mu tun a baya, abubuwan da muka yi ta yi da shi, to bai kamata ba, abun mamaki ne ya zo ya faɗi wannan magana. Yanzu yana nema ne a ji menene manzon Allah ya faɗa ko ya yi bayani akan allailu, dare da ake nufi. Alhali a baya ne fa wannan bawan Allah muke ce masa yaya annabi ya fassara inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. A nan wurin ya ƙi ya bi tafsirin manzon Allah, saboda manzon Allah ya yi tafsirin wannan aya, bai bari wani ya fassara ba, bai bari ni in faɗi ra'ayina ko shi ya faɗi ra'ayinsa ba, a'a, sai da ya faɗa ya ce nazalat fi khamsatin, ta sauka akan mutane biyar ne.
Na'am.
Ya yi fassaranta, amma duk da haka a tattaunawanmu da muka yi, a abubuwan da muka yi, ya ajiye na manzan Allah, ya koma yana ɗebo wane ya ce, wane ya ce, wane tafsiri kaza, wane ya ce, ka fahimta ai.
Kaman gefen su.
To amma yau gashi kuma cikin yardan Allah yana so ya ce annabi ya ce, duk da ku lura sosai bai kawo abin da annabi ya ce ba, bai ce ga annabi yadda ya ce a yi ba, bai karanto ba, kawai ya ce dai dole dai yanzu tunda an ce farkon dare, to gashi farkon dare ne ko tsakiyar dare ko dare mai duhu, dole sai ka koma annabi ne zai bayani. Oh, yanzu ka yarda annabi ne zai bayani ko? To mu je kilif na gaba. Mala Aliyu, akwai matsalar network. To alaye halin kafin Mala Aliyu ya dawo, abinda muke cewa a nan shine an samu ci gaba. Saboda wannan bawan Allah, duk wanda yake bibiyansa shine zai fito ya ce maka a nuna masa duk Qur'ani ayar da Allah ya ce a bi ahlul bait. Aya yake nema. Aya. Bai nema hadisi. Bai nema. Aya yake nema. Shine fa yake dogara ya ce aya, aya, aya. Yanzu an kawo ayan kuma yana cewa me annabi ya fassara. Haka yake, ba mutum ne wanda yake tsayawa akan mawkifi ɗaya ba.
Assalamu.
Yau zai ce maka a kawo aya, wataran kuma zai ce maka me, a kawo hadisi misali.
Na'am.
To amma mu je zuwa kilif na gaba don abubuwan su daɗa bayyana a fili.
Na'am, akramakallah, kafin mu shiga clip na gaba. Akwai bambanci tsakanin sahabi wa ke fassara sunnan annabi a tsarin ahlus sunna.
To har a wurin su ɗin akwai maganan sahabi. Daga ciki suna cewa
Fassara sunnan manzon Allah.
Sahabi yana yi, kuma za mu kawo musu aikin sahabbai, sahaban ma khalifofi yadda suka yi. Za mu yi musu iltizami, za mu lizimta musu abin da suke lizimta ma kansu.
Na'am. To yanzu akrama
Hello? Mala Aliyu.
Na'am, cewa ne na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaman daga wurin ku network na riƙewa ko ina.
Eh, amma yanzu ina ji. Lallai network ɗinka yana da matsala, Mala Aliyu. Mala Aliyu, to ina ganin kawai bari in karanto hadisin da nake so in karanto ɗin, saboda ba lalle ne network ɗinka ya zamo ya baka dama ba. To idan mutum ya je ya duba cikin Muwatta na Imam Malik a cikin Kitabus Sawm ko Kitabus Siyam, babu ma ja a fi ta'jilil fitr, littafin azumi, abin da ya zo dangane da gaggauta shan ruwa, a hadisi wadda yake da lamba na 792, yana cewa an Humaid ibn Abdurrahman ko Hamid ibn Abdurrahman, an karɓo daga Humaid ɗan Abdurrahman, anna Umar Ibn al-Khattab, cewa Umar ɗan Khattab wa Uthman ibn Affan da Usmanu ɗan Affan, yanzurani ila lailil aswad, sukan yi dako har zuwa dare sai ya yi duhu, qabla an yuftira, kafin su yi ifɗari, wato kafin su yi buɗe baki. Thumma, sa'an nan kuma yuftirani, sukan yi buɗe baki ne ba'da salati, bayan sun yi sallah. Wa zalika, hakan suna yi ne fi Ramadan, a cikin watan Ramadana. Da Khalifa Umar da Khalifa Uthman suna dako sai dare ya yi duhu, kuma sai bayan sallan magariba sa'an nan suke yin buɗe baki. To idan kai la'akari za ka ga cewa, a barin ba da misali, wani ikon Allah, Allah ya ƙaddaro wani abu jiya. Jiya yanayi ya haifar da mun sha ruwa tare da wasu abokananmu, wasu ma 'yan izala ne, wasu kuma 'yan ɗarika, kuma ga mu 'yan shi'a. To sai ya zamo akwai ɗaya daga cikin abokanai na, lokacin da aka kira sallah sai ya kawo min coke, yana ce bismillah isha isha. Saboda ya san cewa wala Allah ba zan sha ba lokacin. To amma abun ban mamaki, bayan sun kabbarta sallah sun shiga, ina tsammanin ko raka'a ta farko ma ba su yi ta ba fa. Kuma sai ya zo ya ga ina cin dabino. Akwai ɗaya daga cikin abokan nawa ma, dukansu in sun ji za su tuna wannan abun, jiya jiya abun ya faru. A hannuna ya karɓi ɓarin dabino, na ci dabino ɗaya na bashi ɓari. Wato sai ya zamo abin da zai baka mamaki, bambanci tsakanin lokacin nasu ɗin da suka sha ruwa da namu ɗin bai wuce minti 5 ba, in ya kai 5 to bai wuce ba. Abin da suka gagara ganewa a nan suke da ka za ka ji su suna ta sharri, suna ta ƙazafi. Akwai wanda ya ce ma sai ƙarfe 10 na dare muke shan ruwa. Haka ya ce ƙarfe 10 na dare. Wadda a yanzu za ka ga maximum of minti 10 ne, wataran kuma minimum of ma minti 5 za ka ga. Zai iya zamowa mafi ƙaranci wataran ya zamo minti 5, wataran ya kai minti 10. Ya danganta ne.
Haka.
To, ala ayyi halin, daidai lokacin da ake exchanging, dare ke so ya shiga, kuma rana ke so ya fita, mu ba ma shan ruwa a daidai lokacin. A'a, mukan bari ne lokacin da ya tabbata daren ya shiga, illa laili, lokacin da daren ya tabbata ya shiga, ba lokacin da suke ƙoƙarin su yi canji ba, wannan ya shiga, wannan ya fita, ba lokacin ba ne muke. Sannan a hakan ma da suke ta abubuwa, akwai kar su yi gaggawan yin hukunci wa mutane saboda ba san shi an cin ba gaskiya. Inda sun sani da za su san cewa ba ma hatta wannan ma mawkifin da mu muke kai din ma ba ma kowane marja'i ne ma ya ma tafi a kai ba.
Sosai, sosai.
To amma da na jawabinsa na gaba, saboda abubuwan su fito, su daɗa fitowa fili.
Na'am. Amma akaramakallahu, tambayar da nake ɗazu da ba ku ji ba sosai haka.
Bismillah. Kana da matsalar network ma.
Saboda asalin bata daga lokacin da mutum ya ce zai ɗauki doron ƙur'ani ba tare da yadda annabi ya aiki da shi ba a aikace.
A sosai gaskiya akwai matsalar network.
To nan ne inda bala'in yake.
Kaman abin da ya shafi sunna ɗin, su ake fassara sunnan ma'aiki?
To abin da ke faruwa, kaga yanzu ka danna jawabinsa kuma ka mun tambaya. Na rasa wanne ne zan bada amsa.
Haka, na'am.
Na ji jawabinsa, yanzu an danna.
A aje aje na'am, mu je a jawabin, mu je jawabin nasu.
Sake maimaita jawabin To maimaita jawabin nasa, maimaita jawabin nasa in sake.
Na'am. To na'am.
Saboda ka asalin bata daga lokacin da mutum ya ce zai ɗauki doron ƙur'ani ba tare da yadda annabi ya aiki da shi ba a aikace, to nan ne inda bala'in yake.
To waye kai ka ɗaukan Ƙur'ani ba tare da ka ɗauki fassaran da annabi ya yi ba? Na ba da misali a baya cewa wannan bawan Allah yakan zo ya ce a duk Ƙur'ani wace aya ce, bai ce wani
Saboda ka asalin bata daga lokacin da mutum ya ce zai ɗauki doron ƙur'ani. Saboda ka asalin bata daga lokacin da mutum ya ce zai ɗauki doron ƙur'ani ba tare da yadda annabi ya aiki da shi ba a aikace, to nan ne inda
To idan har haka ne kuwa sai in ce to ai aikinka kenan. Shi yasa zaka ji mutum ka zo kana cewa a duk Ƙur'ani a nuna maka wata aya ce ta ce kaza, ba za ka ce hadisi ba. Misali da na bayar a baya shine ka ce duk Ƙur'ani wata aya ce ta ce a bi ahlul bait. Kaga bai iya cewa a hadisi ina ne ba. Alhali na kawo masa hujja da maganar malaminsa Ibn Taymiyyah. Wannan soyayyan da aka ce a yi ma ahlul baitin, a cikin soyayyan ma akwai biyayya. Ba soyayya ce wadda cikin ta ba biyayya ba. Kaga a nan bai gane abun ba. Sannan da yake ƙoƙarin ya ce wanda ya ɗauki tsura aya, yanzu misali ga Khalifa Umar, ga Khalifa Uthman, su ayar suka bi, yanzu rani ila lailil aswadi, suna bari dare yayi duhu kowannan sallar da suke yi kafin sai bayan sallan su sha ruwa. Wannan ɗin bai wuce ɗan lokacin mu ba, mu ma haka ɗan lokacin da muke bambanci tsakanin mu da ku bai wuce wannan ya ɗauki wannan adadin sallan da suke ba, wadda bata wuce minti 5 ba. So idan mu ɓatattu ne, halakakku ne, kaga sai ka ammame, sai ka yi hukunci hatta makalifofin nan wanda su ga yadda suke yi, su ga abin da suke yi. Idan ya zamo mu ɓatattu ne, halakakku ne, ‘yan wuta ne, saboda me? Saboda mun ƙara minti 5 ko 10 akan yadda kuke yi. To idan har haka ne, to ga waɗanda su sun ƙara mu ce aƙalla minti 5, saboda mu ce minti 5 zai ɗauke su su yi sallan magriba. Wayannan khalifofi kamar yadda ya zo a cikin me? A cikin hadisi gashi nan a cikin Muwatta Malik, a cikin babu kitabu siyam, babu ma ja'a fi ta'jilil fitr.
Na'am.
To in ka ce ɗaukan tsura aya muke yi mu, waɗannan su ma ɗaukan tsura aya suke yi, kuma tunda ka ce ɓata ne, to yanzu kai ma yanzu wannan abun ya zamo su ma ɓatattu ne kamar yadda mu ɓata muke yi, ko kuma a'a su suna da wani dalilin da yasa suke yi, an yarda musu su yi, mu ne kawai ba a yarda mana ba saboda mu ka tsane mu, ba ka san mu, kana ganin kamar wani ɗan sanda Allah ya turo ka a kanmu, mu kawai ya dai ka kora mu zuwa wuta, su kuma in ka gana ma ka ce duk abin da suka yi ijtihadi ne kuma daidai ne. Malam Aliyu, mu je zuwa ga clip na gaba.
Na'am. Na'am.
To wanda kuma dama ya san shi'a ba abin mamaki ba ne, domin su ‘yan anti sunna ne. An fahimta yi galibi 95 cikin 100 abin da ka sani a sunna to kishiyarsa shine shi'anci. Kai abin da ma aka ruwaito a littattafansu wanda ya daidai da ahlus sunna, abin da imamai suka ce suna yi, zaka ga ba sa yadda da wannan abu, sai ce imami ya yi shi ne a babin taƙi.
Wallahi shi mutumin da bai san abu ba kuma yana so ya yi magana a kai, to yana fara buɗe baki sai ya zamo abin tausayi. Na farko dai tukunna, a maganar da yake yi na cewa a duk wanda ya san shi bai yi mamakin shi a waddan dama kashi 95 saba ma sunna suke. Na farko dai tukunna ka gane cewa abin da ka faɗa ba haka ba ne. Kuma yanzu kaga ya faɗi wannan ko?
To kilif na gaba, in dai har a jere kasa, kilif na gaba za ga ya karyata kansa.
Na'am.
Ya nuna cewa kashi 95 mun saba musu ko?
Subhanallah.
To ni kuma cewa nake kashi 95 ne muke daidai da su, a 5 ne muka saba.
Na'am. Na'am.
Bari in bashi misali.
To fa.
Eh, bari in bashi misali.
Na'am.
Idan mun saba muku a kashi 95, Mala Aliyu, muna sallah, suna yi? Ai da sai mu ƙi yin sallah kawai.
Suna yi.
Muna azumi, suna yi?
Na'am.
Ai sai mu ƙi yi kawai. Inda a ce muna so mu saba musu ne. Amma duk abubuwan da kuke yi muna yi. Muna sabawa ne wataran a kaifiya, amma a kaifiyan da muke sabawan ka isa ka zarge mu? Baka isa ba. Domin hatta kaifiyan yadda ake a malikiya za ka ga a wasu abubuwan sun sha bamban da na shafi'iya. Na shafi'iya sun sha bamban da na Hanafiya. Na Hanafiya sun sha bamban da na me?
Sosai.
Na hambaliya. To wannan sabawan su Allah ya yarda musu sai saba tsakaninsu, amma mu Allah ya haramta mana? A kaifiya ne ake sabawa, ba wai a ainihin umda na abu ba. Kuma wani abun da zai baka mamaki shine ta aksarin abubuwan da kaga a nan in mun saba da malikiya, sai ga kuma a can mun yi daidai da hambaliya, ko kuma a wani wuri daban mun yi daidai da mai Hanafiya.
Hanafiya.
Ba za ka ga cewa duka an saba ba, ba zai yiwu ba, aksari ba za ka gani ba. Wannan in ka duba za ka ga kashi 95 ɗin nan an yi ittifaki ne da su.
Sam sam.
Imma a nan wurin a yi ittifaki da malikiya amma an saba da sauran, ko kuma a nan wurin an yi ittifaki da hambaliya amma an saba da sauran, ko kuma an yi ittifaki da mai shafi'iya an saba da sauran. Amma dai 'yan sunna ne kuma an yi ittifaki da su a wannan wurin. Saboda haka abin da yake faɗa ba haka ba ne Malam Aliyu. Kashi 95 ne muka yi ittifaki da su. Ko ya sani shikenan, ko bai sani ba haka ne ɗin. Saboda in kana so ka tabbatar mana da mun saba da ku, ka ce saboda ku kuna sallah mu ba mu yi, ko saboda kuna azumi mu ba mu yi. To kaga ba zai iya tabbatar da wannan ba.
Ai bai isa ba.
So to tunda ba zai iya ba, da me zai dinga zargin cewa ai kashi kaza ne?
Ba zai iya ba. Ba zai
Kaga na farko ya faɗa ne ba akan at-tatabbu wal istiqra ba, ya faɗa ne a babin hasashe.
ikra ba.
Shi a tunaninsa yadda yake tsammani.
Sosai.
To ba matsala, kana da dama ka faɗi hasashenka da tunaninka, ba za mu hana ka ba. Amma dole ya zamo abin da ka faɗa haka ne, sai mu ce a'a. Mu je zuwa kilif na gaba, Malam Aliyu.
Na'am. Ina jin.
Saboda haka sai aikin annabi a aikace sai ya nuna cewa da zarar rana ta faɗi shine daren da Allah yake nufi. Shikenan kawai mu mun tsaya nan. Wanda ya ga karatun shi ya wuce na annabi yana da damar ya wuce shi.
To ya ce da zarar rana ta faɗi shine abin da ake nufi. To mu ɗin ma haka ne, ko bai sani ba ne, bambancinmu da su baya wuce kamar yadda na faɗa wataran minti 5, wataran minti 10. Ba yadda ake faɗa ba ne cewa mu sai da tsakar dare muke shan, ba haka ba ne, ƙarya ne. Na farko dai tukunna ya zo a cikin littafinmu, wato Shehu Saduk ya kawo a cikin littafinsa cewa me yake cewa rawa Amru bin Shimr an Jabir an Abi Ja'far alaihi salam qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce iza ghabal qursu, idan ƙwallon rana ya ɓace, aftara sa'im, to mai azumi ya samu yayi buɗe baki, wa dakhala waqtus salat, kuma lokacin sallah ya shiga. Sannan ya sake zuwa dai daga Imam Sadiq cewa qala Sadiq alaihi salam, Imam Sadiq ya ce iza ghabati shamsu, idan rana ta yi giyabi ta ɓuya, faqad halal iftar, lokacin iftari yayi, wa wajabatis salat, kuma sallah a wannan lokacin ya wajaba.
Na'am.
Wa iza sallaita al-maghrib, in kai sallan magriba, faqad dakhala waqtal isha, yake ce to lokacin isha shi ma ya shiga. A wayannan riwayoyin kawai yana nuna maka me lokacin gurubi da lokacin me. Amma yaushe ne gurubi ke haƙaƙuwa? Mu shine lokacin da humra mashriqiya yayi me ya gushe.
Me yasa?
Mm.
Saboda me? Lokacin da ku kuke ƙoƙari kuke shan ruwa, mu a wurinmu lokaci ne na exchanging. Lokacin Maghrib na so ya shiga, ko in ce dare na so ya shiga, rana na so ya fita. Ya gama fita? A'a. Da gaske ne mu ma ya inganta a wurinmu a gaggauta buɗe baki akwai. To amma mu a wurinmu ana gaggauta buɗe bakin ne idan ya zamo lokacin yayi. Kar ya zamo saboda gaggawan ingozoma bata bari aka haife ba. A'a, duk gaggawan ingozoma dole ta bari a haife. So lokacin wannan exchanging din, lokacin da dare ke so ya shigo, rana ke so ya fita, mu ba mu shan ruwa.
Eh,
Muka haƙura da wataran minti 5, wataran minti 10 tsakani. To kai awa da awanni ma kai haƙuri, ballantana wannan.
sosai.
Kuma ɗan jirmawan ɗan wa'annan mintocin da muke yin bai wuce ɗan lokacin da Khalifa Umar da Khalifa Uthman suke yi na wannan abu. Sai dai in yau kuma so ya ce su ma ɓatattu ne, halakakku ne, kamar yadda mu muke ɓatattu halakakku.
Na'am. Akar
In yana so ya faɗa haka, wannan kuma ba za mu hana shi ba. Yanci ne, yana da yancin ya faɗa haka. So saboda haka akwai wannan.
Na'am.
Sannan yana da kyau ya gane cewa irin wannan fahimtar da yake ganin cewa lokacin da suke shan ruwan, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan maraji'unmu, a Sayyid Hussein Fadlullah. Ka je ka duba cikin mauki'insa, za ka ga ka'idar da ya bayar na shan ruwa. Ya ce suqutu qursi shamsi kafin litahaqquqil ghurub. Suqutu qursi shamsi kafin litahaqquqil ghurub. Saukan gudan rana ya zamo yanzu ya sauka baka ganin shi, ya wadatar ya zamo lokacin gurubi. Duka lokacin kaga kenan ma ka zo kana magana akan cewa 'yan shi'a sai kaza sai kaza, akwai alaman cewa baka san shi'an ba ma tukun. Sai mutane suna mamaki jiyan lokacin da bayan sun sha da suka ga basu wuce minti 3 ko 4 ko zuwa 5 kawai ba na sha, kuma sai suna mamaki. Saboda su an gina su akan ƙaryan cewa me, ai mu sai da daddare muke shan ruwa. To wannan ɗin ba daidai ba ne. Yana da kyau mutane su ji tsoron Allah. Dan na mana clip na gaba.
Na'am. Ai kaman ina jin sun ƙare kaman lokaci ma, kuma ina da tarin.
To a nan yanzu misali bari mu yi magana akan menene dare a yare. Ya mutanen malaman yare lugha suka fahimci meye dare.
Na'am.
Wallailu lughatan, dare a yare, kamar yadda ya zo a cikin me al-Imam Ibn al-Manzur. Al-Imam Ibn al-Manzur ya ce al-lailu dare aqibun nahar, shine mai zuwa bayan me dare. Dare shine mai zuwa bayan rana, afwan.
Rana.
Wa mabdu'un yana farawa ne min ghurubi shamsi, daga lokacin da ainihin rana ya gurubi ya kauce. To yadda shi ya faɗa kenan. Sannan shi kuma Allama Firuz Abad shi kuma ya fassara, ya ce al-lail ko al-lailatu, yake cewa min gurubi shamsi yana farawa ne daga lokacin da ainihin wato rana ya yi gurubi, ya zamo yanzu ya kawo. To duka man in ka duba kes ɗinmu a kan yaushe ne lokacin shan ruwa, wato yaushe ne lokacin gurubi. Wallahi idan ka duba wataran lokacin da wasu suke shan ruwa, wallahi in aka tambaye mutum wani tsakaninka da Allah yanzu dare yayi, wallahi zai ce ma bai ba.
Sam sam sam.
Kuma da zai haƙura daga wannan lokacin atatan ta yi minti 5 zuwa 7 zai ga daren ta yi kuma.
Daren ya shiga.
Ya shiga, dare ya shiga lokacin. Amma wannan haƙurin kuma ba zai iya yi ba.
Na'am.
Kai kanka baka samu ka nutsu da cewa wannan lokacin ba. Kuma so da dama mu muna amfani ne ma da mene, wai da lokaci. Wato mutanen mu a nan sun fi amfani da lokaci, ina nufin agogo, wanda hakan kuskure ne.
Agogo.
Shi agogo bai da wani ayyanannen lokaci. Shi yasa zaka ji na ce maka wataran bambancin bai wuce me minti 5, wataran minti 10.
10.
Saboda ba ayyanannen lokaci ba ne.
Zai iya zama 5 ɗin, zai iya zama 10, zai iya kaiwa 15. Amma bana kan ma ban ga alaman yana kaiwa har 15 ɗin ba, ni dai ban gani ba.
To akramakallahu, zan ɗan yi wata tambaya nan.
To bismillah.
Game da su ƴan uwanmu Ahlus sunna, kakan gama akan yi kalanda kafin shi Ramadan ɗin ya kama. Kaman su ranakun sai a tsara musu, kaman yau sai a sha da 47, jibi da 48, irin wannan. Kaman har da shi ya ƙara jefa mutane na cewa su mai da himma wurin duba agogo.
Eh, abin da ke faruwa wata ran akan dace a agogo, amma ba ƙa'ida ce kulliya ba ita agogo gaskiya. Shi yasa za ka ga abun yana caccanjawa, yana caccanjawa. Wata ran za ka ga an ɗauki lokaci, wata ran za ka ga ba a ɗauki lokaci ba. Saboda haka yarda da agogo zalla wannan bai wadatar ba gaskiya. Dole mu ajiye wata ran agogo mu bi ƙa'ida. Sai agogon ya ce ma zuwa kaza lokacin gurubi yayi, sai ka zo a aikace a wujdan ɗinka kaga cewa lokacin gurubi bai yi ba ko lokacin dare bai.
Lokaci ba
To da wani dalili kuma za ka yi Allah ya ce ka cika azumin? Ka lura da wannan ibarar, wato Allah Ubangiji ya riga ya san mutanen mu sai sun zo sun yi ta tawili. Sai Allah ya amfani da kalmar cikawa kuma ya yi amfani da kalmar zuwa dare.
Tawili cika Zuwa dare.
Amma duk da haka kaga mutane suna me? Wani fa kawai abin ka tsaya ne ka tambaye shi ka ce wane yanzu lokacin nan da aka sha ruwa dare ne, zai ce ma wala ba dare ba, daren na so ya shiga ne.
To a kamar shi Malam Musa ma na'am.
Saboda haka Malam Musa, da wani dalili ne dan kai yanzu misali ka saba da mu a wannan zaka fito kana cika baki kana cewa ai yan shi'a ai kaza ai kaza?
Na'am to
Da wani dalili? Da wani dalili? Irin abubuwan da yake cikin, akwai wata magana da yayi wadda ina tsammanin ita ba a sa ta ba, amma dai a ciki abin da yake cewa bayan ya faɗi cewa wai mun saba musu kashi 95 a cikin 100, sai kuma a gaba Allah ya kama shi ya matsi bakin shi sai yake cewa hatta ɗangale wando ya tabbata a cikin littafinsu.
Na'am. Eh, lallai na ji wannan.
To ɗangale wando yana littafin mu, mu da muka saba muku? Ai tunda mun saba muku ya kamata a samu mu kuma sake wando ne ai, tunda ku kun akwai ɗangalewa gunku, kuma bai kamata a samu ɗangalewa gunmu ba, mu ji cewa a gun da yake gunmu shine a sake wando ya ja ƙasa.
Mm.
Amma yanzu kana tabbatarwa mutane ne cewa fa mun yi ittifaki da ku a wasu wurare. Shine wannan abun cewa a littafin mu ma ya tabbata an yi, sai ce wai amma mu ne ba ma yi. A'a, abin da suka gagara ganewa, in ka lura ba mu cika tattaunawa akan ɗangala wando da rashin sa.
Sam sam sam.
Saboda mu ma a gunmu bai inganta ka dinga sake wandonka yana jan ƙasa ba. Amma don bai kamata ka bar wandonka ya ja ƙasa ba, shikenan sai ka bar wandonka can ƙwauri. Haka aka ce? A'a, kar ya ja ƙasa.
Ina.
No mata duk yadda zai sauka, amma kar dai ya ja ƙasa. Kawai shine muhallin shahid. Amma sai ka mai da shi kamar wani ado, ka je ka ɗage shi can ana kallon sharaɓarka, kana tafiya kana nuna sai mu ne masu bin annabi. La tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Abubuwa nawa ne wanda annabi yayi wanda koma a bakin ka ma bai zuwa? Ba abin da annabi yayi shine sunna ba. To waɗannan mutanen fa kwanan nan fa ɗaya daga cikin malaman su yake cewa annabi yayi rawani amma ba sunna bace. Ya ce annabin yayi amma ya ce ba sunna bace, al'adar Larabawa ne. So ala ayi halin menene ma za ka kawo wa mutanen nan ya zamo sun abun nan? So ala ayi halin abin da muke cewa a nan shine wannan muna yi ne ba dan shi ba. Shi already ya riga ya ɗauki mu ya samu a wuta, ya halakar da mu, ya kafurta mu. Ba dan shi muke ba, dan mutanen da suke sauraron san muna da jawabi da za mu bashi. Kuma in ya isa ya zo mu zauna ne da shi mu ci gaba da zama, zan ce ba ya zo mu zauna ba, ai mun fara, ya zo mu ci gaba don amfanar da al'umma. Ya ajiye duk abin da zan gaya masa na ko baƙin ciki ko ɓacin rai, ni ma in ajiye duk abin da zai gaya min ko baƙin ciki ko ɓacin rai, mu zo mu kalli al'umma, mu ji cewa muna so ne al'umma su gane. Ka zo mu ci gaba da zama, har dai akan wannan ma in kana so bismillah, zo mu ci gaba da zama.
Na'am.
Wannan shine. Amma ka koma gefe a dinga maka tambayoyi, kana jejjefa kalamai, kana jefa maganganu, kana faɗan abin da baka sani ba, kana faɗan abin da yake in aka ci gaba, in an bi ta daga daga na ƙure zai sha kaye. To ina ga wannan ɗin bai dace da kai ba, tunda kai ne fa aka sani da cewa kai zaki ne na sunna. To zaki mu da ba zakuna ba, Allah na tuba, mu muna cewa dai to a zo a tattauna. In an yi nasara a kanmu sai mu bi ka, wallahi mu zamo malamanka a cikin sunnan ma, kai ka zamo kai ne murshidin. Amma wallahi idan kuma ya zamo cewa mu muka ci nasara, mu ba mu ce ma kai shi an ba dai, ka san dai muna da hujja kawai, shine mu dalilin mu, shine kawai burin mu.
A akramakallahu, kaman akwai tambayoyin da na farko da nake so in network na ta hanawa lokacin baya ɗin nan.
Bismillah, bismillah.
Na'am, abin da ya shafi al'amarin farko wanda ya jawo magana ɗin, har ka kawo ka kafa hujja da waɗannan sahabbai waɗanda duniyar musulunci ke kullum ke ambata don tabbatar da cewa saƙo sun karɓi saƙo kuma sun aikata saƙo. Malam, ka karanto cikin littafi mafi girma cikin Muwaɗɗa Malik. Wanda littafi ne a duniyar musulunci ake tinƙaho da shi, duniyar sunna kenan, na cewa littafi ne wanda ana iya rubuta shi da ɗanyen gold ko menene dai suka ce ana iya rataya shi da Ƙur'ani da shi ɗin. Duk da dai to sai ya zamanto ciki ne aka samu cewa ga wasu sahabbai sai suka nuna ma Malam Musa ga yadda ayar take a aikace. To nan ya zama shi Malam Musa ya saɓa ma waɗancan mutanen ne da ya faɗi waɗannan kalmomin, ko a'a ya fi su fahimta ne, ya fi su fahimtar ayan ne da ya shige gabansu?
To gaskiya duk kowanne idan ya tabbata haka ne, ni ba zan yi mamaki ba. Ka san me yasa?
Na'am.
A baya mun taɓa magana da shi, na kawo masa cewa ga sahabbai a baya mun yi wannan maganar, wadda suka sani sun sani, wadda ba su sani ba su je su binciki tarihi, za su ga wannan abin da yanzu zan faɗa ɗin. Lokacin da muka yi ƙoƙarin nuna masa cewa mutu'an nan da kuke haramtawa, to ga wasu sahabbai har sun mutu suna yi.
Na'am.
Kalmar da ya bamu, amsar da ya bamu shine, ai ba kowane sahabi ne ya ji hanin ba, ba dole ya zama kowane sahabi ne ya ji hanin ba. Shi yanzu Malam Musa ya ji hanin da annabi ya hana, ya wurin sa annabi ne ya hana, amma su sahabban su ba su ji annabi ya hana ba. Kaga kenan a taƙaice dai yana da wani ilimin da su sahabban ba su da shi, shine yana da ilimin cewa annabi ya hana, su kuma ba su da ilimin annabi ya hana. Shi yasa suka je suka yi tayi, suka yi tayi. To tunda kace zina ne kuma su sun mutu suna yi wasu daga cikin sahabbai, me kenan ka zargi sahabbai da shi? Ala ayyi halin, wannan ababin kawo misali ne. Sannan akwai lokacin da muka kawo masa wani magana da uwar muminai Aisha ta yi, ya ce ai shi ba a turo masa da uwar muminai Aisha ba, shi annabi aka turo masa da shi. Da gaske ne, gaskiyarsa ne, amma matsalan inda a ce mu yan shi'a ne muka faɗi wannan amsar ba haka take ba, ganin ba haka yake ba. Ka fahimci me nake nufi? So ala ayyi halin wannan shine. Mu je zuwa ga tambaya ta gaba.
A sosai. Amma akramakallah, wannan kamar rashin in mu mun faɗa za a ce zagi ne in muka ce ba a aiko muna abu kaza ba. Amma shi me ya ba shi ƙwarin gwiwa kamar haka ɗin?
To ai shine abin da Larabawa ke cewa ba'uhum tajurru wa ba'un nasi la tajurru. Ba'un ɗinsu in ta zo takan yi jarra, amma na sauran mutane ba ta jarra. Yanzu ka ɗauki maganar da Albani ya faɗa akan Imam Ali alaihi salam, cewa ya yi su Aliyu ‘yan kulob ne, zuwa suke yi su sha giya su fito suna tambele. Ɗauki wannan maganar da a ce ɗan shi'a ne, daidai gun da ya ce su Aliyun nan, da ɗan shi'an zai zo ya ce su, sai ya ambaci wani sahabi ya ce ‘yan kulob ne zuwa suke su sha giya su zo suna tambele. Ɗauki cewa ɗan shi'a ne ya yi wannan, yaya za a ga abu?
Shi ne babban makaminsu in za su yi ƙarairakinsu.
Sannan Sannan fa nan Dr. Jalo Jalingo ya ce idan ɗan Shi'a ya zo gabanka ya tsine ma Abubakar, ɗauki aran kalaman Nawasib, Harshen Nawasib, kai maganinsa na minti 5, ka nuna masa Aliyu dai mara imani ne.
Rashin nawasib. Subhanallah.
Shi wannan duka fa ba zagi ba ne fa zo a wurinsu. Mu ne idan muka yi zagi ne.
Sannan
To kaga irin wannan ina ga
akramakallah, wannan ayar da aka tambayi Malam Musa a kanta, kaman magabata, kaman na so ya zamanto kun buɗe abun saboda a ji magabata mabiya makarantar sunna me ma suka faɗa kai akan wannan aya.
To ai magabaci ya wuce khalifa a duniyar sunna.
Wallahi babu, gaskiya babu.
Waɗannan a duniyar sunna fa, in ka cire Abubakar, in ka cire Annabi, sai Abubakar, sai Umar, sai Usman.
Babu ai. Sosai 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 haƙiƙa.
To su wa'annan Umar da Usman ɗin ga abin da suke aikatawa. Idan abin da suke yin ɓata ne, to shikenan mun yarda da mu da su duk, sai ku mana hukunci ɗaya.
A ai
Amma ku zo abin da suka aikata ya yi daidai da abin da muke aikatawa, sai kuma ya zamo su ka ce musu su ishtihadi suka yi, mu kuma ɓatattu ne halakakku. Wannan wani irin tilka izan ismatan diza, wannan rabo ne na zalunci, ko ba wanda zai ɗauki wannan abun ko wanda zai fahimce kama akan wannan abu.
A'a, wannan ai ba zai haka babu gaskiya. Sannan akramakallahu, tambaya ta ta gaba shine, idan haka ɗin ta kasance, har yake faɗa kaman a maganganun da yake faɗa waɗanda ya jefa ma mabiya makarantar Ahlul Baiti na cewa kaman bai yi mamaki ba. To menene yake son ya isar ma mutane na cewa bai yi mamaki ba?
Eh, wato bai yi mamaki ba saboda mu bai yi mamakin haka ba, ai dama mu muna saba ma sunna.
Kaman ni na gagara fahimtar.
Wato daga cikin wani cuwa-cuwa da yake yi a magana, yanzu kaga ya ce ai mun saba musu kashi 90. To in ka ji an ce an saba ma sunna, sai wani ya ɗauka an saba ma sunnan annabi ne.
Haka.
A'a, wata ƙungiya ce suka fito da ita wai sunanta Ahlus Sunna wal Jama'a, wadda zamanin annabi ba ita. Yadda za mu iya bugan ƙirji mu ce zamanin annabi akwai Shi'a, amma su ba su yi su bugi ƙirji su ce akwai wata ƙungiya mai suna Ahlus Sunna.
Sosai.
So daga ba aka ƙirƙiro da ita, ƙungiya ce.
Sam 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 sam.
Duk bin sunnan annabinka, in baka cikin ƙungiyar za a iya cire ka.
Haka.
So sai su ce an saba ma sunna. Inda gaske kana nufin sunnar annabi, aiki da annabi aikata ne, wala ba mu saba masa ba. Amma in ana nufin ƙungiyar ku, wala wannan kan mun saba. Ba wata mujamala tsakaninmu. Saboda haka in aka ce sunna, yana iya ɗaukan sunna annabi, yana iya ɗaukan ƙungiyarsu. In ƙungiyarsu ne, wala mun saba mata, mun sani. Amma in sunnar annabi, abin da annabi ya aikata ne, a'a, wannan sai mu ce a'a.
Sannan akramakallahu, ga tambaya mai ina ganin yana da kyau kuma ku ɗan fashe ta game da abin da ya shafi gaggautawa na buɗe bakin. Shin annabi ya gaggauta buɗe baki ne zamaninsa?
Gaggautawa sunna ce. Gaggautawa muka ce mun ce gaggautawa sunna ce, ba matsala ba ne. Amma wani irin gaggautawa, Mala Aliyu? Duk wato duk saurin ingozoma za ta bari a haife ko ba za ta bari ba?
Na'am.
Duk dole sai ta bari an haife.
Dole sai ta bari.
To duk gaggawan ka yi ɗin, dolen ka sai yanzu misali ba sukan ce a yi gaggawa a kai mutum kabari ba a je a binne shi.
Dole.
To duk gaggawan ka sai ka je ka ɗauki mutum da ransa ka kai shi sai ka binne shi, ko za ka bari sai ya mutu?
A yi sauri.
Sai ka bari ya mutu. So idan ka bari ya mutu, ana so istihbaban, ana so istihbaban idan ka bari daren yayi ilal lailin ya tabbata yayi istihbaban bisa mustahabbanci, ana so ka gaggauta. Shine abin da ake nufi, ba wai ana nufin cewa a'a don neman gaggautawa kuma sai ka zo lokacin bai riga ya gama yi ba kawai sai ka ce a yi abu kaza. Gaggautawan ya zama bai ba da natija ba. Kamar dai a ce ne yanzu misali, ai sallah ana so lokacin farko, lokacin yana shiga Ai ana so a babin so, ana so ai ka gaggauta yi ko kar ya zamo za ka jinkirta.
Haka.
To amma duk son da ake yi ka gaggauta sallan ya fi lada, sai a ce maka kuma ka yi sallan kafin lokacin yayi. A dole sai an bari lokaci yayi.
Ba zai yiwu.
Akwai abin da ake kira da dukulul waqti, shigar lokaci.
Na'am.
To mu ma haka ne, a wannan azumin akwai dukulul waqti, sai shigar lokacin yayi.
Lokaci.
Idan kai a wurinka bisa hujjojinka da dalilanka wannan lokacin da kake shan yayi, ka riƙe, ba mu ce maka komi ba, amma ka bar mu mu sai mun ƙara wa'annan 'yan mintocin mun samu yaƙini lokacin humra mashiriƙiya ya yi giyabi, ya zama ba shi wani alama, wani asar na cewa yanzu rana ne babu, ya tabbata dare ne, mu sai lokacin.
Na'am.
Mu ba mu ce ma dole ka bar naka ba, a'a, amma ka gane mu ga namu, kuma ga irin hujjojinmu, ga irin dalilanmu.
Na'am, sannan
Ina ji.
na'am, sannan kuma akramakallah ban sani ba ko gobe za a bashi sauran amsoshin, saboda na ga hadda maganan mara lafiya yayi da matafiya.
Marar lafiyan da gangan na ajiye sai goben insha Allahu in aka gyara abubuwa din, muna fatan ya zamo goben kar mu samu matsalan network kamar na yau, insha Allahu sai a bashi amsa. Ba ni so ya zamo mun haɗa abun guda biyu, kawai abin da muka so kenan mu ba da amsa cewa me, cewa batun summa atimmu siyama ilallai wannan zahira ce ta alqur'ani, zahira ce qur'aniya, hujja ce ƙarara abin da Allah ya faɗa kenan, kuma duk mai hankali abin da zai fahimta kenan.
So
Sannan misdaki kuma ga wasu sahabbai nan su sukan bari sai dare yayi ilal lailal aswadi, sannan suna yin iftari ne bayan sun yi sallah,
haka.
sai dare yayi suke yin sallah, sannan kuma sai sun yi sallan sai su karya. Batattu ne, halakakku ne? In kana ganin ba batattu ba ne, halakakku ba ne, to da me yasa mu kake zagin mu? Saboda kiyayya, saboda tsana, ka tsane mu, saboda kana jin haushin mu? Haka ne, in ba haka ba wani dalili.
To yanzu akramakallahu kenan in ya zamanto cewa a babin tsana ce da abubuwan da yake nan ya haifar da faɗe-faɗen da ya ko maganganun da ya faɗa a kan mu mabiya makarantar Ahlul Baiti, kenan a shari'a mutum yana iya yin kawai ya yanki gari ya ta surutu ko ya ta magana ba dalili.
A'a, a shari'a kan ai ta haramta ma ai.
Na'am.
Ai shari'a cewa ta yi wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kin wani ya sa ku ƙi mai adalci, kuma adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Ko da mutum kafiri ne ka faɗi gaskiya a kansa. To haka kawai yanzu ni misali dan gadaran ni dan shi'a ne, sai in sa abin nan tsana masalafiya in dinga musu ƙarya ina musu sharri. A kuma daga cikin musibar su in baka gane ba Malam Aliyu shine sun sa ma kansu cewa wai su a har kullum wai su za su fito su yi bayanin aƙidan mu. Mu ba mu sa ma kanmu mu fito mu yi bayanin aƙidan su ba.
Ba zai
Sai su yi ta talla aƙidan su duk yadda suka san yadda za su yi su yi tallanta su yi.
yiwu ba.
Amma da wani dalili ku za ku zo ya zamo ku za ku faɗi aƙidar mu? Yaushe kuka zamo masu adalcin da za ku iya yin adalci wurin hakaito namu aƙidar?
Sosai.
Babu. Saboda haka shi yasa mun fi so su ci gaba da yin ta wani wuri, ta wani wuri ba ma so su yi. Yadda ba ma so su yi shine ai ba ma son mutum ya halaka.
Sam sam.
Amma wani wuri yadda muke so su yi shine suna yin duniya za ta nuna cewa za ta fahimci cewa sun jahilci abin da suke magana a kai.
Sosai. Kamar dai wannan ayar gaskiya Malam Musa kamar ya ɗan kauce, ya dai ya yi son zuciyarsa zan ce. Amma kusan ƙarara abun yake.
To
Ko da ba.
a ƙarare yake, amma ka gano a gurin wasu akwai abin da ake kira badihi, Malam Aliyu.
Na'am.
Badihi yanzu mu ce yanzu dare ne. Al'amari tabbatacce yanzu badihi ne cewa yanzu dare ne. Abu ne tabbatacce, wato mutane biyu ba za su samu saɓani akan cewa yanzu dare ne ba.
Dare ne. Sam sam.
Musamman dai waɗanda suke yankinmu.
To wani zai iya zuwa ya ce ma a'a rana ne. Shi zai iya inkarin badihi. To yanzu zamowan cewa yanzu dare ne shi ake kira badihi. Tabbatacce bayyanannen abu wanda baya bukatan inkari. To akwai masu inkarin badihi, akwai masu inkarin tabbataccen abu. Akwai wanda zai iya zuwa ya ce ma yanzu rana ne. To a babin yanci yana da yancin ya ce. To amma ya sani wani ma daban yana da yancin ya ce ba haka ba ne kuma bisa hujjoji da dalilai. So wannan shine.
Insha Allahu, saboda kusan akwai yanayin wannan shan ruwan gaggautawa da shauransu kamar yadda kuka ba da bayani gaggautawa ɗin, sai dai wace irin gaggautawa. Sannan kuma zuwa yanzu alhamdulillah ƙila waɗanda ke bibiya suna fahimtar sosai abin da ake gabatarwa, saboda mutanen ana ta gaisuwa malam sosai, ana muku barka da shan ruwa mutane masu
Eh, Muna amsawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya
Ana ta barka da shan ruwa kuma ana ta godiya. To hakan ma ya nuna cewa an fahimci al'amarin da aka zauna a kansa, a kan shubuhar da Malam Musa ya
Gobe za mu yi magana akan, in Allah ya kai mu rai da lafiya, gobe muna so kuma still mu yi magana akan shi tafiya, cewa idan kana tafiya za ka yi azumi ne ko kuma za ka sha ruwa. Ai ka san ma maganar da ya yi ɗin yana nuna ma bai ma fahimci ma me muke cewa ba. Saboda da ya ma fahimta da zai san cewa ba magana ɗaya ne ake da shi akan tafiya ba ko akan rashin lafiya ba.
Gaskiya na
Ba magana ɗaya ba ne. Misali, akwai tafiyan da za ka yi shi amma wajibi ne ka yi azumi, Malam Aliyu.
sosai sosai sosai
Akwai tafiyan da za ka yi shi amma wajibi ne ma sai ka
sosai sosai haƙiƙa. Network ɗin malam kaman shi ma ya ɗan sargaye yanzu, ya ɗan bi layin nau. Insha Allah. Kamar network ɗin malam ya ɗan sargaye. Insha Allah masu
Eh, wani ne ya kira ni ya cire mun
Ok, na'am.
wannan ɗina, ya cire mun
Data ɗin. Na'am.
To
Insha Allah kamar yadda gobe za a yi magana akan matafiya masu azumi ko waɗanda za su iya aje azuminsu.
tashi a nan sai gobe mu ga. So ala ayyi hali Malam Aliyu, tunda ni dai ina ganin
Ko ba mu sani ba masu kallon mu da sauraron mu zuwa yanzu ko suna da tambaya, in suna da tambaya sai su zana, amma akan topic ɗin da aka gabatar na cewa ba za a ku cika azumin ku a zuwa abin nan. Ban sani ba ko akwai tambaya. Masu kallon mu za su ba a gama layi ba haka, in akwai tambaya sai ya zama an yi, amma akan iya topic ɗin da aka gabatar. Saboda kamar na ga su malam ƴan ba laifi ba da yake komai dai in dai ga hujja to ita.
Ai Malam Aliyu, ba mu da lokacin,
Ok, to insha Allah malam sai ku muna addu'a sai mu tashi sai gobe da safe insha Allah.
saboda abun ya ɓaci ma gaba ɗaya. To Allah muna roƙonka albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimus salam, albarkacin wannan wata da muke ciki.
Ya salam.
Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya.
Wai ga wani ya yara.
Masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Masu neman biyan bukatu, Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu. Albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimus salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Insha Allah.